Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri na Hajji Podcast, wanda wannan gida mai albarka na Africa TV 3 yake kawo muku shi domin tattaunawa da mahajjata, musamman wanda suka je hajji a shekarun da suka gabata, shekarun baya, domin a ji yanayin yadda aikin hajji yake a shekarun baya da kuma yadda aka gabatar da aikin hajji da makamantansu. Wannan yasa a cikin wannan tattaunawa tamu ta yau, insha Allahu muna tare da uba kuma shugaba jagora, wato Comrade Muhammad Uba Zango, wanda za mu kasance da shi a cikin wannan tattaunawa tamu. Barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, kamar yadda yake cewa wannan shiri ne na musamman da aka tsara domin tattaunawa akan abin da ya shafi aikin hajji da kuma yanayin yadda aka gabatar da aikin hajji a shekaru da dama da suka gabata. Wannan ya sa muke zaƙulo irin tsofaffin mahajjatanmu wanda suka je aikin hajji a shekaru da dama da suka gabata, domin mu zo mu zauna da su, su gaya mana yanayin yadda suka tsinci kansu tun daga tafiya har izuwa dawowarsu ƙasa Najeriya. Wanda insha Allahu yanzu kai tsaye za mu fara da babban baƙon namu. Kafin nan kuma za a iya bibiyan mu ta shafinmu na Africa TV 3 da kuma shafin na AD Plus Podcast da kuma shafin Instagram da kuma Facebook domin kallon wannan shiri. Kai tsaye zan fara da Alhaji Muhammad Uba Zango domin mu fara ji daga gare shi na cewa a wace shekara ne Allah ya fara nufarka da tafiya aikin hajji?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ya nufe ni da zuwa aikin Makka na farko a 1982. To kuma again a 1983 na kuma komawa na biyu.
Masha Allah.
To ban sake zuwa ba sai 1993, shi kuma na je umara na je a wannan lokacin.
Masha Allah.
To kuma bayan wannan, Allah cikin ikonsa da rahamarsa da kuma nufinsa, Allah Ubangiji ya nufa cewar zan kuma komawa, na koma 2003. To bayan wannan kuma, alhamdulillahi, ban kuma komawa ba sai 2014, 2015, 2016, 2017. To wannan su ne lokutan da na samu, Allah ya bani iko na je na ziyarci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma na je na yi ɗawafi da sauran da sa'ayi a wayannan shekarun. Wannan shine farkon abin da ya faru.
To, kamar yadda ka faɗa cewa aikin hajjinka na farko ya faru ne a shekarar 1982. Kusan yanzu za mu iya cewa kusan shekara 40 da kusan uku kenan ina jin.
Da huɗu.
Da huɗu kai ko? Shekara 20, 44. Lallai shekaru ne wanda daɗin daɗin ce sosai.
Gaskiya.
Tambayar da zan so musamman a bijirarwa da masu kallonmu ko kuma a gaya wa masu kallonmu cewa ya aka yi a wannan shekarar ka tafi aikin hajji?
To, alhamdulillahi, a wannan shekarar na tafi aikin Makka a matsayin ma'aikaci. Saboda a lokacin akwai welfare officers da ake ɗauka, ake cewa da su guide. Bayan center officers da ake da su, to kuma gwamnati tana ɗaukan guides wanda za su taimaka alhazai in an je. To a wannan lokacin ina Allah ya sa ina ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara, aka bani kujera, na tafi na je. Kuma alhamdulillahi, na lokacin akwai uniform da muke sawa na Najeriya, wato fari da kore. To duk wanda ya ganka wannan ya san kai mai da kuma ɗan agazi ne. Saboda haka in ɓata yayi ko wani abu, kai za ka ɗauke shi ka je da shi wajen ku, daga nan a cigiyar inda yake har a nemo inda 'yan uwansa suke da sauransu. To wannan shine abin da ya faru.
To, Wato a tun wancan lokacin, wato ana da wannan irin tsari kenan, wanda har yanzu ma zan ce akwai irin wannan tsarin da ake ɗiban ma'aikata domin su je su tallafa wa mahajjata, su nuna musu ko aikin ibada da shauran abubuwa makamancin haka. Wato a wannan shekarar ta 1982 ka je ne a matsayin ma'aikaci wanda zai taimaka wa alhazai. Ya ka ji lokacin da aka ce kana ɗaya daga cikin wanda za su je wannan aiki ko kuma wannan ziyara ta ɗakin Allah?
Ai ba ƙaramin farin ciki ne ba. Domin shi aikin Makka, aikin hajji yana ɗaya daga cikin farillai na musulunci guda biyar. Saboda haka wanda Allah ya ba shi iko sai ya je ya sauke. To alhamdulillah, wani lokacin sai na ji na sauke wani nauyi babba da yake kaina da Allah ya bani iko aka ce in zo in kawo fasfot ɗina za a tafi abin da shi. To wannan na ji daɗi. To kuma alhamdulillah, ina ganin mai yiwuwa su shugabannin ganin irin ƙwazon da na nuna a wancan lokacin. To da Allah ya kawo mu shekara 1983, to nan ma kuma sai shi ciyaman ɗin da kansa na alhazai ɗin, to sai bani kujerar kai sai in zo in sake komawa aikin Makkan nan kuma a matsayin dai ma'aikaci ɗin official ɗin. To wannan shine abin da ya faru.
To bayan kun je, tunda ku kun je ne a matsayin ma'aikata wanda za su taimaka wa mahajjata, yaya kuka fuskanci alhazai a irin wannan lokacin, musamman muka yi duba da cewa kai ka je aikin hajji a shekarun baya, gashi a irin wannan zamani shi ma ka je. Ya kake ganin alhazai tsakanin na wancan lokacin da kuma na wannan lokacin?
To, alhamdulillah, maganar gaskiya na yanzu sun fi na da ɗin wato wayewa. Ba wani abu ne ya sa ba kuwa, a da can ɗin ba a yin irin bita nan da ake wa alhazai, a ta musu bayanin cewar gashi nan za ka je nan za a yi kaza za a waye, a yi ta wannan da sauransu dai. To wannan lokacin ba a yi.
Duk ba a yin bita.
Maganar gaskiya ba a yi wannan lokacin.
Kawai kai tsaye mutum in ya biya.
Yawwa, kurin da an biya ka ta hannun agent ko kuma ka je ka burgin ka biya kuɗinka, za ka tafi wannan aikin Makka in Allah ya yarda. To saboda haka amma wannan da aka zo aka kawo wannan maganar cewar bita da sauransu akwai alhazai yadda domin wanda suka gani suka je ɗin da can ɗin sun san cewa wasu sun je addinin nan dai kurin gasu nan sun je ne dai kurin ba su san ma me suke yi ba.
Ya salam.
Saboda wallahi akwai lokacin da muka je ɗin 82 ne ko 83 ne wanda cijo a cikin harami ya kashi.
La ilaha illallah. Kash.
To saboda haka muka zo muka ɗauko shi aka fito da shi aka zo aka wanke shi aka waye aka kuma wanke wajen aka suka wanke aka gyara wajen shi kenan. To duk ka je irin wannan kuma wannan lokacin nake ma magana 1983 da biyu nan zuwa da uku ɗin nan. Wato harami in ka tafi harami duk kusa da haramin nan gine-gine ne, ginin ƙasa ne da sauransu. Kuma tsokokin wurare ne. Kuma wallahi azimu aka taso daga sallah ko magariba ko azahar ko la'asar ana mutuwa kafin a fita daga wajen nan. Saboda matsi da ake alhazai suke a matse ana tukuririya wajen fitowa. To a nan akan samu ina jin wato wannan shine Ummul abaisin da ya sa hukumar Saudiyya ɗin ta siye gidajen da suke nan wajen duk ta rushe su. Nan titin Masfala nake ma magana. Saboda haka ta rushe su ta gyara wajen ya zawo waje mai kyau.
Don a sami yalwa da kuma rashin jikkata da alhazai
Don a samu yalwa da kuma yadda mutane alhazai za su yauwa ƙwarai da alhazai suke yi, wannan haka yake.
Wato dai ka ga an ɗan samu ci gaba sosai musamman ta yanayin yalwa da kuma ƙara faɗaɗawa da kuma sa jami'ai domin ƙara kulawa da saboda yanayi na mutane.
Ba ƙarami ba. Ba ƙarami ba. Eh, wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
A wannan shekarar ta 1982, kuɗin aikin hajjin ya kai kamar nawa?
A lokacin ina jin naira ko ɗari da wani abu ne ake biya ne? Domin a matsayin gaskiya mu official abin da muka biya, ni ina jin tsakanin ₦5 zuwa ₦3 na biya.
₦5 ko naira uku.
Eh, mu official. Kuma yadda aka ba wancan dala 500 a matsayin BTA ɗinsa, haka kai ma aka baka kai da official ɗin da ka biya kai ma. To amma ina jin ɗari ne ko ɗari da wani abu ne na ba zan iya riƙewa ba gaskiya.
To yanzu wannan ₦100 ko ɗari da wani abu a ƙiyasi kamar za ta kai nawa a yanzu misali?
Ai a yanzu sai ba miliyan ba sai miliyoyi dai gaskiya. Eh.
Sai miliyoyi. Saboda gashi ana tunanin cewa kusan a bana aƙalla ya kai kusan miliyan 7 zuwa 8 dai haka.
Eh, bakwai da wani abu ne.
Kusan zuwa takwas.
Eh.
To, bayan zuwa da kuka yi da kuma yanayi da kuka tarar da Saudiyya, a lokacin ya haramin Makka yake idan ka kwatanta shi da yanzu a yanda yake?
A ina ai an ci gaba ba ƙaramin ci gaba ba. Ina gaya maka cewar fa wato kamar in ka tafi wajen Safa da Marwa ma.
Wato da yadda tsarin yake yanzu da tsarin wancan ɗin, a'a ina. Ai an yi aiki domin in ka tafi wannan Safa da Marwa a wancan tsarin, wallahi ƙafarka in ba sa'a ba sai ka ji ƙafarka tayi ciwo. Saboda in kana tafiya kamar kana taka ƙasa ne za ka je. Gashi dai kamar tile ne mai ɗan kuri to kana taka haka za ka ci tafiyar nan ka je Safa ka dawo Marwa, ka je Safa ka dawo Marwa sai ka yi sau bakwai ɗin nan. To amma yanzu kuwa a'a, babu komai. Yanzu ka ga wancan karon babu maganar su fanka ko AC da sauransu, a'a yanzu.
Duk babu a waɗannan.
Babu.
To wutan NEPA fa?
Akwai wuta. Suna da wuta.
A lokacin suna da wutan
Eh, akwai wuta. Akwai wuta amma ba su yi ƙarfin arzikin kamar da suke a yanzu wannan gyaran da suke ba. Saboda haka kaga yanzu in ka je ga ki nan, ga AC nan, ga fankoki nan, duk inda ka wuce ba ruwan ka da kuma za ka tafi smoothly. Babu wani zancen wai ƙafarka za ta yi ciwo ko wani abu, a'a. Sai dai doguwar tafiya ce da za ka yi da doguwar dawowa da za ka yi. Wannan shine abun nan ɗin. Kuma a wancan lokacin da muka je rijiyar Zamzam a lokacin a buɗe take. Gangarawa za ka shiga ciki ka je ka ganta, har ciki muke zuwa gindin rijiyar Zamzam ɗin. Mu je a janyo ruwan a lokacin mu ɗiba mu sha Zamzam ɗin.
Janyo ma ake da guga a lokacin.
Eh, mu je mu sha ruwan mu yi waye da sauransu. Amma daga shekarun baya da Allah ya sa suka kuma su shugabannin suka yi abun nan tunani aka gyara aka mai da shi zama cewar an ma ba za ma ka je ga rijiyar ba ma. An sealing ɗin wajen, an sa kamar injina da sauransu, ana janyo ruwan da waye da sauransu ana abun nan.
Yanda kowa zai sha cikin sauƙi.
Inda kowa zai samu abun nan, eh, to wannan shine.
Kaga yanzu yanda jama'a suka yi yawa in aka ce kowa zai je ya janyo wani ma sai ya faɗa.
Yauwa to ka duba wancan Ba ƙarama ba. Ba ƙarami ba, irin mutanen mu masu karambani ɗin nan suka je za su iya tafiya su je su faɗa.
Gaskiya ne. Lokacin da kuka je harami da ka waye gari ka ga ka ga Ka'aba, ya ka ji a ranka lokacin?
Alhamdulillah, na yi farin ciki ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Na yi farin ciki a lokacin wajen shan nono ɗin nan, wallahi tallahi wato lokacin akwai sauƙin shan nono a lokacin. Babu, akwai turare amma ba kamar irin ta yanzu ba. Babu kokuwa da sauransu amma wannan lokacin a cikin natsuwa za ka je ka sha da sauransu. Ƙarin nan da ake na Ka'aba ɗin ma za ka shiga a cikin natsuwa ka yi nafilar ka raka'a biyu ka fito ka yi addu'a ka dawo. Amma yanzu a'a.
Sai dai nuni da hannu.
Yanzu sai mai ƙarfi. Sai mai ƙarfi.
Duk da gashi an yalwata wajen.
An yalwata wajen amma duk da haka sai mai ƙarfi.
Amma saboda zamani da al'umma da suke cikowa abu ya ƙara abun nan.
Wallahi ƙwarai ƙwarai. Ya ƙara abun
Idan muka duba da irin musamman ku da kuka je a matsayin ma'aikata da gwamnati ta ɗebe ku. Kuma daga baya bayan shekaru ka je la'alla a karan kankin kanka. Ba tare da cewa ba tare da cewa gwamnati ce ta ɗauke ku ba.
Duk shekarar da na gaya maka a karan kaina na je.
Ya za ka kwatanta irin ƙoƙari da ma'aikata suke tsakanin na jiya da kuma na yau wajen alhazai?
To, ka san shi harkar rayuwa da take ba za ka ce ba sai ba. Kowanne suna iyakacin ƙoƙarinsu. To amma na wasu ya fi na wasu domin wani in ka zo yanzu misali a wannan 'yan shekarun da aka yi da sauransu, in mutum ya ɓata aka zo aka ce aka kawo wani center officer in ba nasa ba ne, sai ya ce a'a ba nawa ba ne, ni ban san da aka maimakon ya karɓe shi, ai ma'aikaci ne, hukuma ne shi na alhazai, sai ya karɓe shi. In ya karɓe shi sai ya je ya kai shi ofis ya zaunar da shi. In ma ba zai abun nan ba ya tambayi su director operation, wani center officer na waje kaza a nemo shi ga alhajinsa ya ɓata. To wasu basa wannan, wasu kuma suna yi gaskiya. Eh, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba amma wasu suna yi, wasu kuma babu ruwan su. Idan aka zo aka ce wane ya ɓata da sauransu, ɗan ina ne kuma mu ko ɗan wata jiha ne ya ɓata za mu a lokacin za mu ɗauko shi mu je mu kai shi jihar da jihar su a gani. In ba mu nan ba za mu ce shi kenan sakatare namu na nan ya magana da sakataren can jihar ga mutumin su ya ɓata, saboda haka Allah a zo a tafi da shi.
Na'am.
To haka ake yi.
To ko la'alla ko yawa da yanzu al'umma suka ƙare shi sa abin su kansu hukumomin abin ko yake musu yawa ba za su ma shiga cikin wani hurumin wata jihar ba ko wani waɗansu al'ummar.
A'a, babu zancen yawa. In akwai yawan nan ai su kowacce ai akwai isassun ma'aikatan.
Gaskiya ne.
Banda su center officers ɗin ana ɗiban welfare officers. Kuma a can ma a Saudiya ana akwai ma'aikatan da suke ɗiba suke musu aiki a can.
Su ma wanda ake ɗiba a can?
Eh, mutanen mu ne nan suna can a can suke. In an zo aikin Makka za a ɗebe su su ma su yi aikin.
Su ma ana ɗiba. Wato wanda muke gani suna tafiya ba iya su kaɗai ne
Ba iya su kaɗai ba ne. Akwai a can ma ana ɗiban su. So saboda Eh, ƙwarai.
Wanda za su taimakawa alhazai.
To saboda haka wannan kurin wato wasu lalaci ne da su ko kuma wani nuna cewar shi bai damu ba.
Iya aikinsa kaɗai zai yi.
Yauwa shi kenan. To bai san kuma wannan abun da zai ba, bai san cewar sanadiyyar wannan ɗin in Allah ya riga ya sai ya shiga aljanna sanadiyyar wannan. Duk abin da yake baya in bai yi abun nan ba sai ya ga ta wannan ɗin ya taimakawa wannan bawan da ya ɓata ɗin yana cikin ƙunci yana cikin wahala ya kai shi ɗin da sauransu sai ya ga ya samu rahamar Ubangiji a lokacin.
Gaskiya. Gaskiya ne. Mun yi magana ko in ce ka tattauna akan abin da ya shafi ɗawafi da kuma sa'ayi baina Safa wal Marwa. To ya kuma wajen jifa yake a wancan shekaru na baya da kuma a yanzu Da la'alla an ɗan samu canji da kuma ci gaba na sauƙi yanda abubuwan za su kasance. Ya za a kwatanta tsakanin wancan shekarun baya da kuma a yanzu da ake?
To, kaga wajen jifa a wancan shekarun baya, babu wurin mota ko jirgin ƙasa da zai ɗauko ka daga Mina ya kawo ka wajen jifa. Sai dai ka ce za ta kai ka. Saboda haka da ƙafa ka za ka je, da ƙafa ka za ka dawo. To amma yanzu ci gaban da aka samu, akwai jirgin ƙasa. Zai ɗauko ka in kana buƙata, sai ya kawo ka, sai ka zo ka yi jifan ka, ka sake shiga cikin jirgi a cikin tsallaka tasha, sai ka koma ka cikin Mina. Amma alhamdulillah, gaskiya ni duk wani zuwan da nake na gaya maka ne nan, ban taɓa shiga mota ko jirgi ko babur na ya ɗauko ni ya kawo ni Mina. A'a. Ni wannan shine ƙarfin zuwa na aikin Makka saboda jin daɗi na a aikin Makka.
Ka yi da jikinka.
In tako daga Mina ɗin, in zo wajen jifa, in kuma takawa in koma. To wannan shine jin daɗi na ni a cikin rayuwata.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da ake ciki.
Yauwa. To a Arfa kuma fa?
Arfa, alhamdulillah. A wancan zamanin shi ma babu maganar mota ɗin. Wasu da ƙafa suke towa. Dan ni mun tato da ƙafa mu da su, Allah ya ji ƙan Sheikh Sani Kafin Kabiru, ya wannan, Faruku Sani Kafinga. To duk mun yi da su Sheikh a wannan mai hula. To duk mun yi abun da su rukuni ɗaya da su. To duk mun yi tafiya da su kuma mun yi wannan ɗin da sauransu da su Sheikh Tijjani Bala Kalarawi. To duk muna tare da su a lokacin mun yi abun nan. To su suka rinƙa ba mu ƙarfin gwiwa mu lokacin muna 'yan samari. Su kuma suna ɗan dattawan. Muka ga cewa su da suke dattawa ma ba su ce za su abun nan ba, mu sun taho mu da muke abun nan.
Ballantana ku da kuke ƙasa da su.
To sai ga mu wallahi akwai lokacin za mu taho daga Makka, za mu taho a Mina. Daga Makka muka taho ran da ake fita Mina. Muka taho da ƙafa zuwa Mina. Wallahi abun da ya bani ƙarfin gwiwa da ƙarfin na ga cewa abun nan, wata dattijuwa na gani, wata ƙatuwar mace da kayan lodin kaya a kanta tana tafiya turƙin turƙin, na ce kai. To ga wannan tana tafiya, ga ni ina ɗan yaro in ce ba abun da na ce kai. Na ce akramakallahu, in ƙafa ne me na ce ban baka ba. Ya ce to dama ai abin da muke gaya muku kenan.
Gaskiya ne.
To haka muka taka muke tafiya. Kuma yin wannan ɗin samun lafiya ne a gurinka. Saboda za ka ji daɗin jikinka, za ka ji komai da sauransu. Wannan shine abin da yake faruwa.
Gaskiya ne. Kuma idan muka duba da cewa aikin hajji a shekarun baya, akwai tsari na cewa hukumar alhazai tun daga ta ƙasa da kuma ta jiha sukan iya bakin ƙoƙarin tun a baya domin su ga cewa walwalar alhazai musamman wajen tafiya. Wato shirya jiragen da za su ɗebe su. Kuma wani lokacin akan ɗan samu akasi, aka cewa jirgi an ce mutane su fito, wani sai su yi kwana ɗaya, wani biyu, wani ma ko sama da haka ana jiran jirgi bai zo ba. Ban sani ba wannan abin daman tun farko kamar irin wannan shekara ta 1982 shi ma ana samun irin wannan ko kuma sai dai daga baya ne abubuwa suka ɗan lalace haka?
Maganar gaskiya wannan lokacin babu wayannan. Daga baya ne abubuwa suka lalace. Lalacewar nan kuwa shine jiragen da ka ga a wancan lokacin, akwai Transair, akwai Nigerian Airways, akwai wannan ko Emirates ne na manta dai. A jiragen da suna tsakanin huɗu zuwa biyar dai wanda ake yau akwai Saudi Air. To su ake jigilar da su. Kuma a wannan lokacin Allah ya ji ƙan Alhaji Idi Hadeja, shine zonal director na Kano. To kuma ka san cewar a wannan zamanin duk jihohin Arewa na 19 a Kano suke tashi.
Gabaki ɗayansu.
Gabaki ɗaya.
Ba wanda yake da airport sai an zo Kano.
Babu. Dukkansu a Kano suke tashi. Jihohi 19 na a Kano suke tashi. Saboda haka sai ga an zo kuma daman ba za a ce ma su fito ba. Sai an tabbatar jirgi zai zo ko yana hanya ko kuma abin da a ce to su zo su fito alhazan jiha kaza su zo Kano. Gobe za su tashi ko kuma yau za su tashi da daddare. Haka ake. Kuma in suka zo in sha Allahu Rabbi a nan camp ɗin za a gansu an yi komai an meye a ɗibe su a mota a kai su airport a je abun nan ɗinsu da sauransu. Ba kamar irin yanzu ba. Yanzu a ce a fito sai mutum ya zo kwana uku kwana huɗu a airport a camp. Ba ma je airport ɗin ba. Wasu kuma suna airport ɗin ma suna can jira, ana jiran jirgi. To ka ga bambancin kenan.
Gaskiya ne. Wato dai an ɗan samu canji tsakanin da da yanzu.
Eh, gaskiya.
Wato da sai an tabbatar da cewa ga jirgi za a ce ka taho.
Yauwa, Yauwa, sai a ce ku fito.
Sai dai duk da cewa za ga a ɗan shekarun nan haka, shekara uku, huɗu, biyu haka, lala an ɗan samu ɗan ci gaba.
An samu shi ma canji gaskiya. Eh, an samu. An samu.
Musamman ban sani ba dai ko zuwanka na ƙarshe da kai ka iya kwatantawa da zuwa na farko da ɗan canji kenan akan wannan ko kuma yaya?
Eh to akwai canji. Don ka ga maganar gaskiya, a Ran sannan zuwan wancan muka ɗin aka ce mu fito za mu taho Kano. Ina ji da muka kwana 2 a Jidda. Ka gani? Kullum a ce mana jirgin. Muna zaune za ka an ce Maiduguri su zo su tafi, a ce Sokoto, a kira duk jihohin a ce, amma mu Kano muna nan a cikin airport, a cikin airport a zaune.
Kuna jira.
Muna jira. Sai da ƙarshe za ka ji an ce wai bayan kwana 2 ko wani abu ya ce a je a fito a yi layi, a hau, za a yi awo. Shikenan a hau awo a tafi a je can a yi screening a waye, shikenan a tafi. Sannan kuma a lokacin da ake muku ɗin an kira wasu sun taho su ma. Babu jirgin fa a ƙasa amma kuma an kira wasu sun taho airport.
Su ma zo su zauna su jira.
Eh, zo su zauna su jira.
To, abin da dai ya shafi ibada ta aikin hajji, akwai hadaya. A wancan lokaci, duk da a yanzu kamfaninnika ake ba, sai dai mutum ya rubuta ya biya a yi masa hadaya. Sai dai in ko wanda shi ya so ne yana so sai ya je ya ga dabbar da kansa zai yanka in yana son haka. Ko kuma ya ganta in ma yana so ya ɗauko. A shekaru irin wanda kuka je na baya, yaya tsarin hadaya yake a wannan lokaci?
Tsarin hadaya da yake, ka je ɗayan biyu dai. Idan akwai wanda ka amincewa a cikin malaman da kuke tare da su ko kuma abun nan, sai ku zo ku haɗa kuɗi ku bayar, sai a tafi mutum ɗaya ya je ya biya, a yi list ɗin sunayenku, sai a biya a yi muku hadaya. Wani kuma yana so ya ce zai je kansa sai ya je ya gani ko kuma ya je ya yanka da kansa ma ko kuma an yanka an bashi wani nama ya taho da shi da sauransu. To haka yake. Amma kamar yanzu inda kake faɗa ɗin nan, ya gaskiya ne kamfaninnika ne suke abun nan ɗin su haɗa tun daga nan ma za a biya kuɗin. Wasu kuma an je can a ce mutum ya biya. To amma tun daga nan don zuwan da na yi kwanakin baya nan shekarun na baya, daga nan muke haɗa kuɗin mu sai mu biya kuɗin mu. Da mun biya kuɗin mu shikenan ba ruwan mu in mun je can tunda center officer mu abokin mu ne, to shi za mu ba kuɗin. Shi kuma za mu yi list da kuɗaɗen kowa da sauransu. Ana zuwa sai je a danƙa kamfanin sai a biya. Sai ya zo in an yi zai kawo kowa receipt ɗinsa da kuɗinsa da aka biya. Kuma in an yi za a zo a ɗebo naman a zo a soya, a zo a ba wa kowa. Ni ɗin nan ni nake jagorar ƙuƙƙullawa nake bawa.
Masha Allah.
Ka gani? Saboda haka za a ba kowa. Duk wanda ya je ya ba da kuɗinsa to za a ba shi naman, naman a ci gashi.
Gwargwadon abin da aka samu.
Eh, gashi.
Tunda ba za a ce a ɗebo gabaki ɗaya Sai dai a ɗan samu wanda kowa zai ɗan sa a bakinsa.
A'a, ina ba zai yiwu ba. Wannan haka yake.
To a bayan ibada akwai ziyarce-ziyarce da za ka ga mahajjata suna yi, musamman Masallacin Madina, ziyarar kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Madina.
Da yaya tsarin wannan ziyarar yake idan an je Madina?
Yadda tsarin ziyarar yake babu wani bambanci da kamar na yanzu ɗin. Tunda abin da ya sa cewa babu bambanci, idan an je a misali kun sauka Madina ko da daddare ne ko abun an kai ku masauki kun sauka, kun je kun yi sallah, kun yi abinci, kun wanka kowa da sauransu. Idan a lokacin kana da lokaci za ka iya zuwa ziyara masallacin Annabi. Idan ba ka da lokaci a lokacin sai ka bari in ka tafi sallar asuba. Aka yi sallar asuba aka idar, to sai ka tashi ka shiga layi ka shiga ka je ka yi ziyarar ka, ka fito.
Wato dai kowace rana mutum in yana da niyya zai iya zuwa yayi wannan ziyarar.
Yauwa. Eh, wannan haka yake. Ai mun kusan kullum muka je muka yi sallah, to cikin yardar Ubangiji sai mun shiga mun yi gaisuwa sannan sai mu wuce kuma tafiyar mu. Haka muke.
Wato ka ga saɓanin na yanzu ina jin sai an cike ma wani abu a waya, an cike tukunna an ba mutum dama da rana da lokaci tukunna mutum zai iya shiga.
Eh, ƙwarai, ƙwarai, eh.
Wato ka ga la'alla an samu ci gaba ko kuma in ce an samu canji fiye da tsarin yadda ake a baya kenan.
Eh, canjin da aka samu magana gaskiya ana ganin cewa kamar saboda ƙaruwar jama'a shi ya kawo.
Cunkoso.
Saboda in ka ga cunkoson da ake yi a wani wajen nan da turereniya da ake wajen shiga cikin har cikin masallacin Annabi, to za ka tausaya wasu. Ko in an je nan an je Rauda, in ka ga yadda ake gudu ake waye da sauransu. Wai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a kwance a nan wajen amma ake gudu ake wanda ba a son tari ko wani abu wanda yake zai ƙara ba a so ka yi. Amma yaga an shiga ana turereniya ana surutu ana hayaniya. You know? Wai ibada mutum kuma ya je a lokacin. To,
Wato tun a baya ma ana samun irin waɗannan abubuwan.
A'a, gaskiya a wancan lokacin ATS nan babu. A yanzu ne nake ma zancen wa'innan na bayan da su ne.
Waɗannan na a yanzu kenan.
Yauwa, eh, amma wancan ATS gaskiya babu. Ni dai ban gani ba, in ma akwai to ban gani ba ni.
Gaskiya ne.
Eh.
To, ya kuma walwalar alhazai take a wancan lokaci wajen tun daga cimakarsu da abin da za su sha da kuma ɗan zirga-zirga da kulawar da hukumomin alhazai suke ba su a wancan lokaci?
To magana gaskiya a wancan lokacin babu maganar irin yadda ake yanzu na ciyarwa ɗin da sauransu. Babu. Kai za ka ciyar da kanka da kanka.
Wato in ka biya kuɗin aikin hajji kawai a kai ka a dawo da kai.
Yau shi kenan, iya kai ka a dawo da kai.
Saboda haka kuma kai za ka je ka ci, ka ciyar da kanka, aka baka, za a baka masauki, amma za ka ciyar da kanka da sauransu. Wannan shine abuna. Amma ba ruwan wai ai wai su hukumar alhazai a ce ga abinci za a baka da safe ko za a baka da rana ko da a'a, a'a. Saboda haka wannan kai za ka sai za ka ciyar da kanka. Tunda ai kai ka je kai kanka ibada ka je.
To a masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka a nan za mu ɗiga aya. Sai dai kafin mu tsaya, zan so a Comrade Muhammad Uba Zango ya cikin minti 1 ya gaya mana wata kalma la'alla ta abin da ko ya fi ba shi sha'awa lokacin da ya samu kansa a aikin hajji na farko a rayuwarsa.
To, alhamdulillah, a lokacin na samu a kaina a aikin hajji na farko, wato babban abin da ya bani sha'awa kuma ya farin ciki shine ziyartar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da na yi. To na ji daɗin wannan a rayuwata.
Masha Allah.
Na ji daɗi.
Masha Allah.
To wannan shine babban abin da ya bani abun nan. Eh.
To, masu kallonmu da kuma bibiyanmu a shafinmu na AD Plus Podcast da kuma Instagram da Facebook da kuma masu kallonmu a tashar mu ta Africa TV 3. A nan ne za mu tsaya a cikin wannan shiri na Haji Podcast, wanda a yau muka samu baƙonci na ɗaya daga cikin maniyyatan, ko in ce mahajjatanmu na shekara kusan 40 da suka shige a baya, wato Comrade Muhammad Uba Zango. Muna godiya da wannan damar da aka ba mu.
To ni ma ina godiya.
To Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin.
Kuma Allah ya ƙara haɗa mu a cikin wani sabon shirin insha Allah.
To amin, amin.
Duka duka a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri, sai kuma wani lokaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ساكنين المنحنى والوادي، إذا وصلتم سالمين فبلغوا مني السلام إلى النبي الهادي. ويلوح لي ما بين زمزم والصفا، عند المقام سمعت صوت منادي يقول لي: يا نائما جد السرى، عرفات تجلو كل